Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin inda muke karanta muku littafin So Ne ko Bariki wanda Sadiya Abdulrazak ta rubuta. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in haɗa ku da gwanar taku Hilfad inda za ta karanta mana littafin.
Kashi na farko, ina tsoron alhaki, ina mamakin wanda ba su ɗauke shi a bakin komai ba. Wasu ba su san shiga hakkin wani zai iya targaɗa rayuwarsu ba. Wasu da dama suna gudanar da lamuransu ba tare da tunanin yadda za su riski gobensu ba. Allah ka mana tsari da shiga haƙƙin wani, ko da kuwa akan so ne. Ba zallar soyayya ba ne a ciki, har da ƙaddarori kala-kala wanda nake fatan su ilmantar insha Allah. Wannan ciwon marubuci kenan, wato Sadiya Abdulrazak. Yanzu kuma za mu tsunduma gadan-gadan cikin labarin. Hassanata. Ya kira sunanta cikin wani irin yanayi da ya saba ji idan yana tare da ita. Ya san ba za ta amsa ba, domin kuwa tunda ta fito ƙofar gidan ta juya masa ƙewa ko kallonsa ta ƙi. Bishi yake yi da ni ko? Ya tambaye ta yana leƙa fuskarta, nan ma dai bata juyo ba. Bari ta bashi amsa. Ya ce, wani ne ba kya so ko auren? Ba tare da ta juyo ba ta ce, ka fi ɗan da sanin hanya. Kai ne bana so yaya Abdul. Na rasa yadda zan yi da kai. Wallahi idan na ganka haushi nake ji sosai. Kar ka sa ran zan so ka ko ka aure ni. Kuma idan ka aure ni yanzu ka cuce ni, wallahi ni ba zan yafe maka ba. Sai ta fara kuka sosai. Ta saka hijabin jikinta ta rufe fuskarta tana ta yi. Da ƙarfi zuciyarsa ta fara bugu, wani abu ya zo ya tsaya masa a ƙirjinsa. Ya lamshe ido ya buɗe, yana jin babu daɗi har cikin ransa. Ya zai yi da rayuwarsa shi ma? Da ce shi ya saka wa kansa son yarinyar, da tuni ya cire ya huta. Yana yi mata wani kalar su ba ɗan kaɗan ba, har yana jin idan bai aure ta ba, ba zai sake samun wani farin cikin rayuwa ba. Kullum son ta ƙara samun wurin zama yake a zuciyarsa, duk da ƙiyayyar da take nuna masa ƙarara. Subhanallahi, don Allah ki faɗa min ta inda na tawaya, ki sanar da ni abubuwan da yasa ba kya sona, ni kuma in har ina da dama zan san yadda zan yi na gyara domin ki so ni. Ni wallahi ba zan jure rashin ki ba. Ta tsagaita da kukan, ta buɗe fuskarta, wannan karan ta jiyo tana kallon sa sannan ta fara magana. Kai ka sanar da ni abin da yasa kake so na. Bayan na faɗa maka ni bana son ka. Ya ɗan cije leɓe yana kallon ta. Tsananin burge shi take idan yana kusa da ita, numfashinsa har sarƙewa yake yi. Ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, ni Allah ne ya dasa min ƙaunarki a zuciyata tun kina iya yarinya, kuma komai naki ke burge ni. Kin ji nawa, ni ma sai ki faɗa min dalilin ƙiyayyarki. Ta galla masa harara ta ce, ai kamar mu ɗaya da Husaina, komai namu ma iri ɗaya ne, me yasa baka so ta ba sai ni? Yayi dariya ya ce, komai naku ba iri ɗaya ba ne a wurina, ke kin samu wani babban matsayi a fadar zuciyata, ita kuma matsayin ƴan uwantaka ne kawai ta samu a wurina, kuma ba halin ku ɗaya ba. Ke kin fita komai, kuma ni halin ki burge ni yake yi. Ya kai ƙarshen magana yana yi mata kyakkyawan murmushi. Tsananin so da ƙauna ƙara a idonsa, wanda har kawo ruwa suke idan kalar firan nan ta shiga tsakaninsu. Takaici da ya rufe ta, ta sake haɗiye rai ta ce, ni ko matsayin ƴan uwantakar ya kusa ɓacewa a idona. Na kusa cire ka a jerin ƴan uwana saboda bana ƙaunar ka. Yanzu ma murmushin ya ce, ki ci gaba da min rashin kunya, sai na saka an dawo da auren nan da sati mai zuwa, na ga yadda zaki. Ya ƙara shi magana cikin son janta da wasa. Sai ta juya kawai za ta shige gida, da sauri ya ce, kina shiga zan biyo bayan ki, na faɗa mama yau rashin kunya kika mun. Bata ko saurare shi ba domin ta san ba zai iya kai ƙararta ba. Ta shige gidan ta bar shi tsaye yana murmushi. Sai da ya ga shigar ta gida, sannan ya tada babur ɗinsa ya bar ƙofar gidan. Sai da ta tsaya a zauren gidan ta saita kanta kafin ta shiga da sallama. A tsakar gidan ta tarar da mama da Husaina zaune akan tabarma suna shan iska. Babu wanda ta yi wa magana, ta shige ɗaki ta kwanta. Babu jimawa Husaina ta bi ta ɗakin. Gefen katifar da take kwance ta zauna. Cikin damuwa da lamarin ‘'yar uwarta ta ce, Hassana, lafiya kuwa? Ko yau ma faɗan kuka yi? Hassana ta juya mata baya ba tare da ta amsa ba. Ta sake cewa, ni kam ban ga abin ƙi a cikin yaya Abdulaziz ba. Amma da kin ɗauki karan tsana kin ɗora masa. Kafin ta ƙarasa Hassana ta tashi zaune a fusace ta ce, to ki ce da kanki da kuɗin kanki mana, tunda ke yayi miki ai sai ki aure shi kawai. Husaina ta yi murmushi ta ce, ni ba manufata ba kenan, kuma ai ya san da ni ya ce sai ki, Allah da ya rufa asiri. Ta tashi ta bar mata ɗakin tana ayyana abubuwa da dama a zuciyarta. Ita kuwa kamar jiran fitarta take yi, sai ta cusa kanta cikin filo ta fashe da kuka sosai. Wani irin kuna take ji a zuciyarta. Ta rasa wanda za ta faɗa dalilin da yasa ta ce ba za ta auri Yaya Abdul ba. Kowa ya ƙi ya nutsu ya yi hasashe akan lamarin. Sun zama makafi, sun zama kurame, suna ƙoƙarin tirsasa ta ta yi abin da za a ji kunya da tsanarsu daga ƙarshe. Babu mai jin ra'ayinta. Su farin cikin Abdul kawai suke so. Ita ko ta mutu babu wanda ya damu. A yanzu za su bashi farin ciki. Amma gaba kaɗan tana da tabbacin shi zai fi kowa kasancewa a ƙunci. Ta san dole zai yi nadama da dana sani idan abin da suke ta ɓoyewa ya fito fili.
Tana ji a jikinta a ranar za ta zaɓi mutuwarta a maimakon rayuwa. Kuma tana ji a jikinta a ranar zai tsane ta tsana ta har abada. Shi sa tun yanzu take so ya nesa da ita kafin mai afkuwa ta afku. Amma da yake shi kansa baya ja, ya kasa ganewa. Ya mayar da kanshi dolo kuma daƙiƙi kamar da ɗan uwansa ya mayar da ita daƙiƙiya a shekarun baya. Tsaf ta fito cikin shirinta na doguwar riga da hijabinta har ƙasa. Matashiyar budurwa ya kimanin shekaru 22. Ta kai duba ga mahaifiyarta da ke hada-hadar ɗora girkin dare ta ce, "Umma, na tafi." Daga yaron fa da take ta ce, "Sumayya, kai ke take kai magariba. Ni ba dan kin shirya ba ma ai da bari kika yi sai gobe yamma ta yi." Ta ce, "Umma, ba jimawa zan yi ba Allah." "To a dawo lafiya, Allah ya tsare." Ta amsa da amin tana ficewa daga gidan. Idan ka kalli fuskarta za ka ga damuwa ƙarara, domin a cikin zuciyarta ba ta son fita. Dan dai ya zama dole ne. Sai ta ɗan yi nisa da gidan sannan ta ciro wayarta a jaka ta yi ɗan danne danne ta kara a kunne. "Na fito." Ta faɗa bayan an amsa kiran da ta yi sannan ta ce, "Ok." Ta katse kiran ta mai da wayar jakarta ta ci gaba da tafiya. Tana isa bakin titi ta doshi wata baƙar mota ta buɗe ta shige. Gabanta yana faɗuwa domin tana fargabar wani ya ganta. Hmm. Ta sauke ajiyar zuciya bayan ya ja motar sun fara tafiya. Khalid ya yi murmushi yana wani lumshe ido ya ce, "Matsoraciya." Idon ta ya ciko da ƙwalla, kamar za ta yi kuka, ta ce, "Allah, na fara gajiya da wannan rayuwar, don Allah ka aure ni mahuta. Ni ba ina fargaba ranar da asirin mu zai tono." Ya jinjina kai ya ce, "Saura kaɗan, ki ƙara haƙuri don Allah kin ji Sumayya ta, kuma ya kusa zuwa ƙarshe." Ta ce, "Don Allah wannan ya zama na ƙarshe, sai kuma idan mun yi aure kaji." Ta kai ƙarashin magana tana rausayar da kai wai ko zai tausaya mata. Sai ko ya ɓata rai ya nemi gefen titi ya faka motar ya ce, "Fita." Ta kalle shi cikin kiɗima ta ce, "Saboda me?" Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Ki fita na ce, bana buƙata." A sanye yayi maganar, shi yasa bata tantance a wani yanayi yake ba. Da haka murya na rawa ta ce, "Ba fushi kai ba ko yayana?" A tsawace ce, "Fushi na yi, kuma babu ni babu ki har abada." Ƙirjinta ya shiga bugu, idan da kalmar da ta fi tsana ita ce ta rabuwa da Khalid, saboda idan ba shi ta aura ba, ta san tana cikin matsala, tunda ta riga ta ba shi kanta sau babu adadi. Da haka take taka tsantsan da ɓacin ransa, kuma take yi masa duk abin da yake so, a ƙoƙarin da na lallaɓa shi a yi auren domin gudun tonon asirinta. "Don Allah ka yi haƙuri, ni fa ba da wata manufa na faɗa ba." Ta yi magana da murmushi tana son mai da abin wasa. Ya yi mata wata kafura harara kafin ya ce, "Idan kin ga da takura fa babu dole. Tsaf zan ƙara gaba, ai babu dole a lamarin. Idan kin ga na buƙace ki sai kin san yadda kika ɓata min rai ko? Idan ban da ƙaddara ma ta shiga tsakaninmu, ni me zan yi da ita talakawa irin ki?" Ita dai ta yi shiru bata sake magana ba duk da maganganunsa sun yi mata zafi. Da aka sa ƙarasa gidan shi da suka saba zuwa su aikata masha'arsu ba tare da sanin wani nasu ba. Sai bayan sallar isha'i ya dawo da ita gida. Ƙirjinta sai bugu yake tana jiranta a jagule kamar ta fi kowa shiga tsananin rayuwa. Kuɗin da ya miƙo mata ta saka a jakarta ta fito daga motar. Kwata kan sallamar da yake mata bata bi ba, ta wuce tana waige-waigen unguwar tasu. A sanyaye ta yi sallama ta shiga gidan. Umma ta amsa tana shirin shiga ɗaki ta ce, "Sai yanzu ko?" Ta ce, "Ban samu abin hawa ba ne, a ƙafa na dawo." Umma ta ce, "To ya jikin nata?" "Da sauƙi." Ta shige ɗaki kai tsaye kwanciya ta yi rigingine. Hawaye suka ce salamu alaikum. Ita kanta tana jin tsanar kanta a cikin zuciyarta. Tana mamakin dalilin da zai sa Khalid ya ƙi aurenta har kawo yanzu. Tana fargabar tonuwa asirinta kafin a yi auren domin tana da tabbacin iyayenta ba za su yafe mata ba. Sai da ta ji Umma ta ƙwalla mata kira sannan ta tashi firgigit ta zuge jakarta ta fito da kuɗin da ya bata. 5,000 ne cif. Ta je wurin tsohuwar akwati ta ɗaga ƙasan kayanta ta haɗe su da sauran kuɗin da ke ajiye a wurin. Har zuwa lokacin bata daina hawaye ba. To masu sauraro, ya kuka ji salon labarin namu? Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Da fatan labarin zai samu karɓuwa a gurin ku. Taku har kullum da na karanto muku labarin, wato Hilfat, nake cewa mu tara da ku a shiri na gaba.
To masu saurare, a nan za mu dakata a cikin wannan shirin, mu haɗu da ku a cikin shiri na gaba. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun ci gaban shirin da zarar mun ɗaura.